Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rawanin Tsiya, kashi na 26 na marubuciya Fadila Wan. Sadiq ne ya faka motar shi a gaban gidan ya fito. Rabi wanda ya karaso da sauri ya rusuna tare da faɗin sannunku da zuwa. Yawa Rabi ya faɗa yayin da ya miƙa mishi key ɗin motar. Hanifa wacce ta fito jiki a sanye ce ta buɗe ƙofar baya tana ƙoƙarin kwashe gift ɗinta ne ta ga Rabi'u ya zagayo ya ce bari in kwaso miki. Da sauri ta ce ka bar shi kawai Rabi'u, ai babu nauyi. Ita dai Hanifa gaba ɗaya a ruɗe take don haka ma bata san ta ce ma Rabi'u ya bari ba. Tunda suka baro gidan Nana Sadiq bai ce mata komai ba. Ta so a ce ya yi mata masifar da zai yi mata, amma kuma har suka iso gidan bai ce komai ba. Gashi yanayin shi ya nuna lallai yana cikin ɓacin rai. Ko kafin ta gama kwashe kayanta tuni Sadiq ya shige. A sanye Hanifa ta kwashe kayan ita ma ta shiga gidan. Ai kuwa ko ƙarasa shiga ba ta yi ba ta ji an janyo ta an haɗa ta da bango wanda ya sanya ta saki kayan da suke hannunta gaba ɗaya. A gigice ta kalle shi yayin da hawaye suka fara wanke mata fuska gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Wane irin shiri kika yi a gidan Nana yanzun nan? Hanifa ina wasa da ke ne za ki ce in baki abinci a baki? Ni na yi kama da bawanki ne ko mahaukaciya ce ke? Hanifa wacce take a ruɗe gaba ɗaya ta kasa yin magana rantsa idanuwanta ta ta fashe da kuka. Ba wani abu ya sa ta kuka ba sai tuno karnukan jiya da ta tabbatar yau za ta kwana a cikinsu. Sadiq wanda ya ga dukkan alamun kukan nata ya ɗan taɓa shi ne ya saki numfashi sannan ya ce aikinki kenan kuka sannan baki jin magana. Buɗe idanuwanki ki kalle ni. Jikinta na rawa ta buɗe idanuwanta tana kallon shi. Ya ce kar ki sake kar ki kuskura ki ƙara min irin abin da kika yi min idan ba haka ba kuma duk abin da na miki ke kika janyo. Har ya juya zai tafi sai kuma ya dawo ya ce na baki minti 10 ki zo ki gyara min sashi na sannan kuma wannan ya zama na ƙarshe da zan sake yin abu baki yi ba sannan kuma daga yau sashi na ya zama sashen farko da za ki fara gyarawa a gidan nan. Kin gane? Tana kuka ta ɗaga mishi kai alamar ta gane. Juyawa ya tafi yayin da yake nadamar auro ta da ya kasa yadda wai shi ne ya ciyar da ita da hannun shi. Wannan wace irin masifa ce? Wani irin bala'i ne ya faɗo kan shi? Hanifa wacce ta yi saurin share hawayenta gani na yi ta yi murmushi sannan ta duka ta kwashe kyaututtukan ta ce tunda dai baka kai ni ɗakin karnuka ba ai ka kyauta mugu kawai. Daga nan ta wuce sashenta. Ko da ta shiga ɗakin ta gani ne ta baza kyaututtukan akan gado yayin da ta zauna ta fara buɗewa. Na momi dai turarurruka ne designers kala-kala da kuma mayuka na jiki. Na mom kuwa wani designer agogo ne tare da wasu kayan awarwaro masu masifar kyau da ganin su kasan suna da tsada. Na Nana kuma set ne na wata danƙarerriyar sarƙa da ɗan kunne na zinari shi ma ɗin dai da ganin shi kasan zai yi tsada. Na Hafsat kuwa da ta buɗe wasu shegun kayan bacci ne set uku black, red da kuma navy blue. Hanifa dai ta yaba na kyaututtukan gaba ɗaya amma ban da na Hafsat domin kuwa duk da tana son ƙananan kaya ta san ya suke ta san kuma in ta sa su a gidan nan to fa ta shiga uku. Zaune yake a kan kujerar da yake hutawa ɗakin shi yayin da yake magana da ita ta bidiyo call. Hanan na rantse kawai sai da ta dage a kan ni zan ɓata a baki. Ta ya ma za ta faɗa haka a gaban kowa? Hanan wacce take ta kwasar dariya ta ce Chokofi na tabbata cewar Hanifa ita ce za ta yi maganin girman kanka. Na tabbata kwanan nan kuma za ka fara santa. A daidai lokacin ne Hanifa ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Sadiq wanda bai ji shigowarta ba ne ya ce what? Allah ya kiyaye. Ba zan taɓa faɗawa soyayya ba. Balle ma soyayya da wannan shashashar yarinyar. Na tsane ta wallahi. A yanzu haka na yi nadamar aurenta da na yi. Hanifa wacce ranta yake a ɓace jin ya kira ta da wata shashasha ce ta ce to ka sallame ni mana in tafi gida ni ma ai ba son ka nake ba.
Ɗago kai yana kallon ta cike da ɓacin rai yayin da nan take kwasar dariya ta ɗaya ɓangaren. Daga nan kuma ya katse kiran. Ajiye iPad ɗin ya gefe ya ce, "Waye baki damar ki sa kunne akan maganata? To ba ka ce in zo in gyara maka ɗakin ka ba ne? Kuma ai magana ta kake." Sadiq wanda da alama ya fara sai da zai da Hanifa ne ya kalle ta sama da ƙasa. Sanye take cikin bayan kayan bacci na gajeren wando da wata ƙarama da ake ganin jikinta kamar yadda ta saba. Abun baƙin cikin ma kuma ta ƙi ɗaure gashin kanta yayin da ta bar shi a sake ya kwanta a bayanta da kafaɗunta. Sannan kuma ta ɗan yi fakin ɗin gashin daga sama. Ba na hana ki irin wannan shiga ba cikin gidan nan? Gani na yi ta fara haɗa gashinta a tsakiyar kai yayin da take ƙoƙarin sa ban ta ɗaure shi. Hanifa, Mr. Bunza, wannan fa kayan bacci ne, kuma duka kayan bacci ne na irin waɗannan ne. Dan neman tsokana sai ta matso wajen shi yadda zai ganta da kyau. Kawai ka daina kallo na, ina tunanin shi ne zai fi maka. Hakan ka ga yayi ba za ka gani ba ballantana ka san nasa. Ta kashe mishi ido ɗaya. Sadiq wanda ran shi yake ya ɓace ne ya kula Hanifa tana so ne ta dinga yi mishi abubuwan da baya so kawai da gangan. Don haka ne ya yanke shawarar ba zai ƙara yi mata magana ba. Gyara min ɗaki na ki fita ki bani waje. Hararar shi ta yi sannan ta juya. Dawo nan, ta juyo muryar shi yana faɗa. Juyowa ta tana kallon shi ya ce, daga yau idan na miki magana baki amsa ba sai na jefa ki ɗakin karnukan nan, kuma wallahi kar ki ƙara shigo min ɗaki baki ƙwanƙwasa ba ko sallama. To, ta faɗa kai tsaye sannan ta juya. Babu shakka ta firgita da jin ya ambaci karnuka. Sadiq bai ankara ba ya ga Hanifa ta duka wai za ta gyara gado, hakan ya bayyanar da cinyoyinta gaba ɗaya. Miƙewa ya da sauri ya ce, "Unbelievable," sannan ya fita daga ɗakin gaba ɗaya ran shi a ɓace. Hanifa dai ta ji motsin fitan nashi amma ba ta san dalilinsa na fita ba. Ita kan mamaki take yi yadda yake ta faɗin ta gyara mishi sashen shi yayin da babu abin da ya datti ko ya zama ba daidai ba. Ta kula dai kawai yana yi ne domin ya sa ta ta dinga yin abin da ba ta so. Insha Allah na kusan barin gidanka nan ba da daɗewa ba, za ka gaji ka sallame ni, ta faɗa. Zaune suke a tsararren lunch na ofis ɗin shi suna hira suna lunch, Sadiq, Faisal da Yazid. Masu sauraro, ko da na kalli ofis ɗin Sadiq don kwatanta muku yanayin shi sai na rasa daga ina zan fara, don ko komai na ofis ɗin abin kallo ne kamar ofis ɗin wani shugaban ƙasa. A yau ɗin dai Yazid yana off, ba shi da aiki, don haka bai je asibiti ba, ita kuma Nabiya an jima da yamma za ta koma. Nabiya dai jin Yazid ya ce zai je ofis ɗin 'yan uwan nashi ne sai ta ce mashi bari ta haɗa musu lunch ya tafi musu da shi. Ban faɗi muku ba, a rayuwar Nabiya tana bala'in son dafa abinci, shi yasa duk lokacin da bata da aiki za ka ga ta zauna ta haɗa lafiyayyen abinci ta aika da gidan surukanta. Gaskiya Biha ta iya girki amma fa duk da haka bai kai na sweetheart ɗina ba, Faisal ya faɗa cikin tsokana. Yazid ya rare shi ya ce, ai baka isa ba, idan har na bibi na bai kai na Asma'u ba to sai dai su zo ɗaya. To ga Sadiq nan sai ya raba a gardama tun da dai ya san taste ɗin abincinsu, Faisal ya faɗa. Da sauri Yazid ya ce, wallahi ban yadda ba, ai na san na ƙanwar shi zai zaɓa. Saboda da gaske ɗin ya fi daɗi ba, Faisal ya faɗa. Shi dai Sadiq murmushi kawai yake ba tare da ya ce komai ba. Bro, gaskiya ya kamata ka gayyace mu zuwa cikin cin girkin amarya, ita ma mu ji yadda nata yake. Ya kalli Sadiq ya ce, ko ba haka ba? Yazid yana murmushi ya ce, gaskiya ne wannan. Sadiq wanda yake murmushi kai tsaye ya ce, ita ai bata iya ba.
Cike da mamaki Faisal da Yazid suka kalli juna yayin da Faisal ya ce, ban gane bata iya ba. Wace mace ce za ta taso a gidansu ta je gidan aurenta amma a ce wai bata iya girki ba? To me ta iya? Yazid wanda yake ta murmushi ya kai ka yarda cewar bata iya ba? Idan haka ne to ta yaya ya sallami masu girkin nashi bayan ya san bata iya ba? Kallon ya ce, wato ba ku yarda ba kenan, to ai shi kenan, ina gayyatar ku dinner gobe idan Allah ya kai mu, kuma na rantse duk abin da ta dafa muku sai kun cinye shi don ba za ku ja min asara ba. Faisal da Yazid suna dariya yayin da Yazid ya ce, ai kuwa muna nan zuwa mutumina. Faisal ya kalli Yazid ya ce, wai ban baka labarin abin da mutumina ya yi ba jiya a gidan Nana? Cike da son jin gudun gulma Yazid ya ce, gaya min. Sadiq yana danna ma Faisal harara yayin da Faisal ɗin ya ce, ai ba harara ba, ko me za ka yi sai na faɗa. Daga nan baya ba Yazid labarin yadda Hanifa ta sa Sadiq ya dinga ba ta farfesu a baki. Na rantse maka da Allah Sadiq Romeo ne, idan ka ga yadda ya dinga bata za ka riƙe baki. Sadiq wanda ka sani wanda baya son soyayya da gaske ba shi ba ne wannan. Yazid yana kwasar dariya ya ce, ka ce dai auren da aka shirya ya yi amfani ya dawo auren soyayya. Sadiq wanda ya yi clearing ɗin plate ɗin shi ne ya ajiye a kan tebul ya ɗauki ruwa ya sha sannan ya miƙe ya ce, idan kun gama ku tashi ku bar min ofis, ina da abin da zan yi. Faisal wanda yake dariya ya ce, kwantar da hankalinka bro, korar mu kake yi saboda muna maganar ka? Shin na yi ƙarya a labarin da na bayar ne? Sadiq wanda yake tsaye murmushi ya ce, duk abin da ka faɗa ƙarya ne, don kuwa tsakanina da Hanifa babu soyayya. Ta takura ne don na bata a baki kawai don a ga kamar soyayya muke. Takurawa? Yazid ya tambaya cike da mamaki sannan ya kalli Faisal wanda yake dariya ya ce, tun yaushe ta fara takura mai yayi wani abu? Kuma wai mace, mace ma kuma ba nan ba. Kai kana jin akwai wanda ya isa ya haka? Sadiq wanda ya harari Yazid bai ce komai ba ya koma executive chair ɗin shi ya zauna yayin da yake zagin Hanifa da yanayin yadda ta ɓata mishi suna ta ɓata shi da mutane akan yanayin zamansu. Ya yi mata gargaɗi don haka ya tabbatar ba za ta ƙara mishi irin shirmen nan ba. Ni kuwa na ce a zuciyata na ce ka tabbata da ba za ta sake maka ba. Ai kuwa dai maji magani wai an binne tsohuwa da ranta. Wajen ƙarfe 9 yana zaune a dining yana jira ta kawo mishi dinner. Sadiq dai bayan sallar isha'i ya dawo gidan tun safe da ya tafi ofis. Kamar yadda ya sa Hanifa aikin gida tabbas alamu sun nuna cewar ta yi shi fa ko dama sashin shi a gyare yake ko da yaushe amma don kawai ya sa ta aiki ne ya ce sai ta dinga gyarawa. Hanifa ce ta shigo riƙe da tire a hannu. Sadiq wanda yake latsa wayar shi jin motsinta sai na ga ya ajiye wayar ya sanya mata idanuwa kamar yau ya fara ganinta. Sanye take cikin wandon jeans tirikwata wanda ya matse ta sosai sai wata top da ta sa wadda bata gama sauka ba domin kuwa wani abu na jikinta yana fitowa. Mai karatu wannan top da Hanifa dai daidai da babu ma duk ɗaya suke. Kamar yadda ta saba ta ɗaure gashin kanta ko da yaushe. Ba shakka dai kun sani cewar baya son ganin ta haka amma kuma duk wanda ya ƙura mata idanu za ka ga cewa ta yi kyau ban sani ba ko har idon Sadiq. A daidai lokacin da ta ɗago kai ta kalle shi ne ta ga ita yake kallo sai kawai ta danna mashi harara wanda bai san lokacin da ya murmushi ba. Shi kam gaba ɗaya yadda ya zaton za su zauna da Hanifa ba haka ya gani ba. A tunanin shi za su zauna irin zaman nan na doya da manja amma kuma sai ga saɓanin haka yana yi mata abubuwa da yawa ya tsoratar da ita da karnukan shi. Duk ta bi ta rikice take yi mashi biyayya kenan da ba don haka ya bullo mata ba da kenan. Ya tabbata cewa nan gaba fa sai ya yi da gaske. A yanzu haka ma ya tabbatar ba za ta daɗe ba za ta natsu ta gyara hali ya sallame ta.
Bayan ta ajiye a gaban shi ne ya gyara zama ya ce, "Ya yi kyau Mrs. Bunza, yau me aka dafa?" Hanifa wacce take tsaye ta yi shiru tare da buɗe mishi abin da ta dafa. Gani ne Sadiq ya leƙa yayin da ya ɓata rai. "Menene wannan? Indomie ko spaghetti?" Indomie ta faɗa kai tsaye. Gani na ya yi resting ya jingina da kujerar da yake zaune yayin da yake kallonta. Jin bai yi magana ba ne ta ɗago ta kalle shi daga ya sa mata idanuwa. "Me yasa kake kallo na?" "Saboda ina mamakin me kika iya a rayuwarki." Ta buɗe baki za ta yi magana ne ya ci gaba da faɗin. "Yanzu fi sabilillah a gidanku an taɓa dafa miki indomi irin haka? Kenan wannan shine kaɗai abin abu ma mai sauƙi kenan baki iya ba. Baki san yadda za ki soya ƙwai ba, sannan indomi ma baki san yadda za ki dafa ta ba. To me kika yi, me kike yi a gaba ɗaya rayuwarki?" Hanifa wacce ba ta son irin faɗan da Sadiq yake yi mata ne hawaye suka fara bin fuskarta yayin da ta ce, "To ni wai ya kake so in yi ne?" Dariya ta bayi sosai amma ya matse yayin da ya ɗaura fuska ya ce, "Zauna in gaya miki yadda za ki yi Mrs. Bunza." Tana share hawayen fuskarta ta ja kujera ta zauna. "Ɗauki filet ki zuba min." Hannunta yana rawa ta yi yadda ya ce sannan ta tura gaban shi. Gani na ya tura gabanta sannan ya ce, "Bismillah, ciki ji sai ki gaya min yaya take." Wani irin kallo Hanifa ta yi mishi ta ce, "Ai abincinka ne." Girgiza kai yayi ya ce, "Ba na cin indomie Mrs. Bunza, daga yau ki sani." "To ni ma ba na jin yunwa," ta faɗa kai tsaye. "Zubarwa za a yi kenan ko me? Me kika ci da za ki ce ba ki jin yunwa? Come on, ci kafin ɓata miki rai." Yanayin yadda ya yi magana ne ya sanya ta ta ɗauki fork. Ita dai Hanifa ta sani sarai indomi ɗin ba za ta yi daɗi ba domin kuwa wacce ta gani a YouTube ba haka take ba. Ai kuwa tana saka a bakinta ta ji ta kamar an wanke kai babu taste ko alama sannan ta sha ruwa ta kumbura ta koma kamar spaghetti. Ni kuwa na ce ba mamaki Sadiq ya tambaya spaghetti ce ko me? "To ya take, ta yi daɗi?" ya tambaye ta. Hanifa dai kasa magana ta yi sai share hawayen fuskar ta da take yi a dalilin baƙin ciki da take fama da shi. Miƙewa ya yi tsaye ya ce, "Mrs. Bunza, gobe cousins ɗina Faisal da Yazid za su zo yin dinner a nan gidan, don haka ina so ki shirya musu, don haka ki ƙoƙari ki samu ci gaba at least ko sa ci abincinki." Har ya juya zai fita daga dining ɗin sai kuma ya dawo ya ce, "Idan kin gama cin abincin ki zo sashi na, akwai abubuwan da baki gyara ba da kyau, ya kamata ki zo ki gyara su." Hanifa da yana fita ta kwanta da kanta bisa tebul ta fashe da kuka. Allah ya sani ta tsani Sadiq duk wani kalar wulaƙancin da ya iya yi mata kamar da yadda ta saba gani. Gani ne ta tashi ta kwashe kayan abincin ta wuce kicin. Zubar da indomi ɗin ta a waste bin sannan ta koma wanke-wanke. Tana yi tana zage-zage kamar yadda ta saba. Tana gama ranta a ɓace ta fita ta nufi sashen shi. Ta yau nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.